زا يا نون با.
أحلى اسم زينب، زينة وشجر أخضر يتورد ويزهر، نبعة من الكوثر، بنت الوصي حيدر، محلى اسم زينب.
زا
زينة وشجر أخضر يتورد ويزهر، نبعة من الكوثر، بنت الوصي حيدر، محلى اسم زينب.
يا نون با. زينب اسم أحلى أحلى من السكر، زينب من الزينة أصلها شجر أخضر، ورود فواحة بطيب عطر تزهر. زينب اسم معناه لأهل الفكر يسحر. قالوا إلى تفسير لو ردنا نتفكر، زينب أبوها هاي عن الوصي حيدر.
أحلى اسم زينب، زينة وشجر أخضر يتورد ويزهر.
زا يا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. A yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, kar ku manta kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka a cikin shiri na musamman dangane da haifuwar Sayyida Zainab, yar Imam Ali alayhi salam, yar uwar Imam Hussein alaihi salam. Insha Allahu, in ba manta ba, irin waɗannan ranaku na ranar Asabat akwai shiri na musamman da yake gudana irin wannan lokaci, shirin Mu Leƙa Mu Gani tare da Sheikh Yusuf Judi. To yau ba za mu samu kawo muku wannan shiri ba saboda dalilin wannan munasaba mai albarka ta haifuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Saboda haka insha Allahu shi wancan shiri sai a tarbe shi a zama na gaba. Yau za mu yi magana ta musamman dangane da haifuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha tare da Sheikh Ibrahim Abdullah. Insha Allahu ba tare da mun ja lokaci ba, za mu yi wa gafarta malam barka da zuwa, sai kuma mu shiga cikin shirin insha Allahu. Kasance tare da mu. Allah gafarta malam, barka da warhaka, barka da zuwa.
Barkanmu dai malam
To masha Allah, sannu gafarta malam, insha Allah.
Masha
To algata malam, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, bayan mun musu barka da haifuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha, to kuma muna muku barka da wannan rana ta musamman, gafarta malam.
Barkanmu dai malam.
To masha Allah. To adatan irin wannan lokuta, gata malam, in munasabobi suka zo akan keɓanci zama na musamman dangane da wani mai daraja cikin masu darajoji da Allah masu mai ko 'ya'yansu. To insha Allah, da yake muna cikin haifuwan Sayyida Zainab da irin wannan rana mai albarka, za mu so mu ji daga bakin ku mai albarka cewa shin wace ce Sayyida Zainab?
Masha Allah. Na'am.
Na'am.
To, أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على اللهم
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum
To muna yi wa al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya da ma 'yantattun mutane na duniya baki ɗaya, muna taya su murna da kewayowar rana da aka haifi sharifiya, jikar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, ita ce as-sayyida Zainabul Kubra.
sallallahu
Ita wannan baiwar Allah, da yawa daga cikin al'ummar musulmi, idan ka cire mabiya makarantar Ahlul Baiti, sanin wace ce ita ya ɓoyu a gare su.
A gaskiya ne.
Domin tana daga cikin mutanen da zalunci a wato ainihin Tarihi ya zalunta.
Subhanallah, aka ɓoye tarihinta.
Wato tarihinta ya zamanto cewa kamar yadda muka sani irin faɗi tashi da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka yi da kuma irin cutarwa da al'umma ta yi wa gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya sa duk wani abu da ya shafi su kansu Ahlul Bait din ko ya shafi masoyansu, sai ya zamanto an yi duk irin abin da za a yi domin a kau da shi, Ya zama na babu shi.
domin a bisne, Subhanallah.
Misali, idan wani malami ne, wani rawi ne, wani mai ruwaitar ruwaya ne, daga an ga cewa ya ɗamfaru da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai a soke shi da cewa menene?
Shi Subhanallah.
Shi'a ne. Wai ma'ana yanzu an ɓata masa suna, shi kenan ba za a karɓi ruwayarsa ba. Ɗaya kenan. Su kansu iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ishe mu misali. Shekara 61 bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ya zamanto an yi aika-aikar da aka yi, an karkashe su. Waɗannan da suka karkashe su, sai ya zama su ne suke kan mulki, su ne dai wannan manyan arnan na baya, kuma yau su ne suka zo suka ɗare karaga suna mulki. To bi ɗabi'atil hali ba za su taɓa bari wani abu da ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fita a san shi ba. To wannan yana daga cikin dalilai da ya sa Sayyida Zainab salamullahi alaiha ya zama duk irin girmanta da irin falalatta da irin mukamanta, amma al'ummar musulmi, na'am, sun san dai za a ce akwai Zainab bintu Jahash, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka daga ka ce Zainab, kwakwalen mutane sukan tafi.
shikenan, Haka ne.
Amma akwai wata Zainab wacce take jinin ma'aiki, tsatso ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa wacce tsakaninta da manzon Allah Sayyida Fadima ne kawai.
wanda tsakaninta da manzon Allah kawai,
Sayyida Fadima ce ta haife ta. Da yawa an ka tambayi mutane 'ya'yan Sayyida Fadima nawa, wala Allah in suka yi ƙoƙari su ce ma akwai Hassan da Husaini. Kuma Hassan da Husaini ma an ɗauka tagwaye ne a tare suke. To kaga Sayyida Zainab salamullahi alaiha ita ce Zainab al-Kubra. Akan ce mata Aqilatu Bani Hashim, yani Zainabul Aqila. Akan ambace ta haka. Sannan ana ita mahaifiyarta ita ce wace ce? Mahaifiyarta ita ce shugabar matan talikai. Wace ce shugabar matan talikai? Ita ce As-Sayyida Fatimatu Az-Zahra'u Al-Batulu As-Siddiqa At-Tahira Az-Zakiyya. La ilaha illallah. Duk waɗannan sunaye da wasu ma sunayen mahaifiyarta ne, As-Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Khadijatul
Sunayen mahaifiyar Sayyida. Wace ce mahaifiyarta? Ita ce Sayyida Fadima. Wace ce Sayyida Fadima? Wacce ake mata laƙabi da menene? Az-Zahra. Wacce ba wani abu da ya kai ta haske da tsarki.
Babu.
Ita ce at-tahira, tsarkakakkiya. In ka ganta a zahiri mai tsarki ce. Mahaifiyar wace ce? Mahaifiyar Sayyida Zainab. Ita ce azzakiya, idan tsarkin zahiri ne da na baɗini. Ita ce Sayyida Fadima salamullahi alaiha. Ita ce albatulu, wacce saboda tsarkin da Allah ya yi mata ba ta yin jinin haila kamar yadda sauran mata suke. Sannan ba ta yin jinin biki kamar yadda sauran mata suke yi. Mahaifiyar wace ce wannan? Ita ce mahaifiyar Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Sayyida Fadima az-Zahra salamullahi alaiha ita ce menene? As-Siddiqa. Mai yawan gaskiya, babu yadda za a yi Sayyida Fadima ta faɗi ba daidai ba. Duk abin da ka ji Sayyida Fadima ta faɗa daidai ne.
Tsarkin zahiri da na baɗi ne.
Tsarkin zahiri da na baɗi ne. Saboda me Sayyida Zahra ta zama haka? Allah ya ga dama saboda ita 'yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce.
Daraja da ɗaukaka ga
Muna roƙonka dan girman Sayyida Zainab da matsayin Sayyida Fadima Az-Zahra salamullahi alaiha, ka fito mana da Malam Zakzaki.
Ilahi amin bi haqqi Muhammad wa
Wannan Sayyida Fadima salamullahi alaiha.
'Yar manzan Allah wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Fatimatu bad'atun minni.
Na'am.
Fatimatu bid'atun minni.
Na'am.
Duka waɗannan lafazi bad'atun, bid'atun, duk wanda ka faɗa daidai ne.
Na'am, da fataha da kasra.
Aka ce idan ka ce Fatimatu bad'atun minni, yani juz'un minni, ɓangare ce ta jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ka ce bid'atun minni, ka ce tsoka ce daga jikin manzan Allah. Don haka tsoka ɓangare ce ta jikin mutum.
Ƙwarai kuwa.
Don haka da bad'atun da bid'atun duk ɗaya ne.
Da bid'atun Allahu akbar.
Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ita ce ba ce Mahaifiyar Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha.
Salamullahi Mahaifiyar Sayyida Zainab.
Ya aka yi Sayyida Zainab ta ɓuya ga mutane? Ya aka yi mutane ba su san Sayyida Zainab ba?
Gaskiya ne. Ajib, ajib, ajib.
Ya aka yi mutane ba su san Sayyida Zainab ba? Wane ne baban Sayyida?
Allahu akbar.
Bari mu koma dai.
Ahsantum.
Wace ce baban Sayyida? Mun faɗa, ita ce Fadimatu Zahara, 'yar Muhammadun Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Salamullahi Rasulullah Na'am.
Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a yau an waye gari shi ma mutane suna buƙatar a yi musu ta'arifin
Kwarai da gaske, ga wata malam, ƙwarai da gaske.
Lalle a yanzu halin da ake ciki a wannan zamani, al'ummar musulmi tana da buƙatar a yi mata karatu akan wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Saboda gata malam, mutum zai ji nan da can ya ji waɗansu kalamai dangane da manzon Allah.
Yanzu abu ne mai sauƙi.
Ajib gari.
Yanzu abu ne mai sauƙi mutum ya zagi manzon Allah sallallahu Da sunan karatu, da sunan malamin addini, da sunan addini, abu ne mai sauƙi mutum ya ci zarafin manzon Allah.
Subhanallah. Kuma da sunan karatu, gata malam.
Sai ka ji kowa ya shiru. Ana ma sabbana masa, ana ce a gafarta malam, ana ma kabbara, ana wai. Amma daga an faɗi wani abu wanda yake daidai ne, sai a ce Shi'a sun zagi sahabbai. A ina? Subhanallah.
Amma an rufe
An rufe ma'aiki sallallahu alaihi. Da haka mutane suna da buƙatar a yi musu bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Kwarai da gaske, gata malam.
Babu wanda ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama haƙiƙanin sani sai Allah da ya halicce shi.
Haka yake.
Amma a taƙaice Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wannan da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
La ilaha illallah.
Annabi ya fi uwaka, ya fi ubaka, ya fi danginka, ya fi komai naka.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa.
Ba za ka taɓa zama yaddajje a gurin Allah tabaraka wa ta'ala ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba zai taɓa yadda da kai ba har sai za annabi ya zamanto kana ƙaunar annabi, kana ganin girman annabi, kana ganin ƙimar annabi fiye da yadda kake ganin kowane makhluki a bayan ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sai kana ganin girman annabi, kana ganin matsayin annabi fiye da yadda kake ganin matsayin kowane abin halitta a ban ƙasa.
Ka fifita shi akan akan ranka.
Idan ka fifita annabi akan kowane makhluki daga ciki har da kai, kai kan kanka, sai ka ji cewa annabi ya fi ka, ya fi babanka, ya fi babanka, ya fi danginka, ya fi sahabbai.
Kanka. Kai kanka. Allahu akbar.
Sahabbai sun samu daraja ne saboda annabi. Ya fi annabawan Allah domin Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan dukkan annabawan Allah.
Kakaf.
Sannan ne ka zama mumini. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Allahu akbar. Kuma gata malam, daga cikin alamar san annabin shine abin da ke da dangantaka da annabin.
Shine za mu zo. Shi yasa a wani guri Allah yake gaya mana, idan ka ce kana son Allah, to ba ka ruɗi kanka ka ce kana son Allah. Kowane ne mutum in zai tabbata yana son Allah, sai ya zama mai Allah ya ce masa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Allah.
Allah ya ce wa annabi, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu, kada su ruɗi kansu, kada su yaudari kansu, kada su ce suna ƙaunar Allah, kada su ce suna bin Allah.
Sallallahu alaihi
A'a, bin Allah ba wani abu ba ne, kawai bin Annabi Muhammad.
Sak.
Ƙaunar Allah, kada mutum ya ruɗi kansa ya ce yana ƙaunar Allah. Allah ya ce kawai in dai kana ƙaunar Allah, to kada ka ruɗi kanka ka koma ka ɗamfaru da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Da annabi.
In ana maganar ma'aiki, ka ji ba wani.
Kaf.
In ana maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akwai wani?
Ba kowa a halarar ma'aiki sai ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A halara ta ma'aiki babu kowa sai ma'aiki. A halara ta manzan Allah ba kowa sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
A makami na ma'aikin sallallahu alaihi wa sallama babu wani sai ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka duk wanda kaga yana ƙoƙarin ya kwatanta wani da ma'aiki ko ya ƙoƙarin ya dora wani kan ma'aiki, ka ce masa wallahi tallahi bai san annabi ba, kuma bai karanta Qur'ani ba. In kuma ya karanta Qur'ani, wallahi alazim bai fahimci alqur'ani.
Kuma bai kama hanyar sanin annabi
bai kama hanyar saboda za ka san alqur'ani ya wadace mu akan mu san ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A taƙaice kan na tsawaita maganar ba akan annabi bace, amma ya ishe mu magana cewa annabi sai ka zama ya fi cancanta akan kanka da komai na aula bil mu'minina min anfusihim. Me yasa Allah ya zarce ya ce min anfusihim? Saboda a bi ɗabi'atul hali mutum ya fi son kansa.
Inda a ce ga wasu haɗurruka da su
wasu haɗurruka, sai kaga ya tsallake ya bar abin da yake da muhimmanci a wajensa, ya san dukiyarsa sai ta salwanta, amma ran nan nasa dai yana son ransa. Sai Allah ya ce to annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Amma baka gane wannan ba, Allah ce in fa kana son ka zama masoyin Allah, to menene? Kawai ka ɗamfari da ma'aiki ka bi shi. Duk abin da ya ce maka kawai ka ce sami'na wa ata'ana. Allah ya ce kada mu zama irin mutanen annabawan baya da suke cewa sami'na wa asaina, mun ji mun saba. Allah ce mu ga ma'aiki sai dai mu ce masa sami'na wa ata'ana, mun ji mun bi. Wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kenan, shine kakan Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. Baban Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha shine wannan da yake Ali, shine Ali.
Asadullahi Ya wali.
Ali.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wato sunan Imamu Ali Ali.
Allahu akbar.
Me wane ne Ali ɗin nan? Shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi.
Allahu akbar.
Ya ce wa waɗancan nasara da suka fito suna son su yi mubahala la'anceceniya da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya ce to shikenan, abu ne mai sauƙi, faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'alal kadhibina.
Allahu akbar.
Yace ka gaya musu su fito mu zo mu yi tsinenenuwa. Idan muka da suwa ne za su fito, sai nadu abuna, za mu kirawo 'ya'yan mu, ya kirawo Hassan da Husaini. Matanmu bai je ya ɗebo matansa na aure ba, sai ya fito da Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha. Wa anfusana, kawukanmu, sai ya fito da shi da Ali, sai ya ce shi da Ali anfusana ne.
Allahu akbar.
Wato nan ba ina son in ce Ali, wannan nassin Alkur'ani ne da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ta fassara mana.
Wanda kuma ba makarantar Ahlul Bait kawai suka kawo wannan abun.
Idan ka koma Imam Ali alaihi salam me yake cewa? Yace hal ana illa abdun min abidi Muhammad.
Sallallahu.
Yace ni in ka zo wajen ma'aiki ni ba komai ba ne, bawa ne daga bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu akbar.
Haka Imam Ali ya ce.
Allahu
Duk wannan matsayin da Allah ya ba Imamu Ali a nassi na Qur'ani anfusana, Allah ya gwama shi da imama da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Amma annabi me yake cewa? Sai yake cewa, Imam Ali me yake cewa? Yace hal ana illa abdun min abidi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Ni ba komai ba ne face bawa daga bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. In annabi ya ga dama ya sai da ni, in ya ga dama ya ba da ni kyauta, in ya ga dama ya abin da ya ga dama da ni.
Allahu akbar.
Sai Allah ya Sai Allah ya gaya wa annabi yadda zai da Imamu Ali.
sallamawa ta ƙarshe. Allahu akbar.
Ya ce shi man kuntu maulahu fa haka aliyun maulahu. Ya ce to daga yau duk wanda na zama shugabansa, bayana Ali ne shugabansa. Wannan Alin wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya gaya masa yadda zai da Ali, bayan Ali ya ce hal ana illa abdun min abidi Muhammad, ni ba komai ba ne face bawa daga bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya gaya wa annabi ya ce to ka ce musu ni birnin ilimi ne, Ali ƙofar ilimi ne. Ka ce musu ana gane mumini Ba wanda zai so ka Ali sai mumini, babu wanda zai ƙi ka sai munafiki. Wannan Ali ɗin da ya zama ma'aunin imani da munafunci shine baban Zainabul Kubra.
Allahu akbar.
Salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha. Ta gaba da ta baya, ta ko ina.
Ta gaba da ta baya. Idan muna so mu magana akan Sayyida Zainabul Kubra, ita fa ba ana magana sharifiya silsila silsila, hula hula hula.
Ina.
La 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 la, kai tsaye ta fito daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kai tsaye ta fito daga Imam Ali alaihi salam.
Sallallahu Na'am, Allah.
Dan haka muna maganar sharifai, in muna maganar ahlul baiti, in muna maganar tsatso da zuriya na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya kamata mu fahimta waɗannan su ne. Don haka falyuballigi shahidu minkum al-ghaiba, wanda ya ji ya gaya wanda bai ji ba. Daga yau wanda bai taɓa ji bai sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da wata jika wadda yake santa kuma sunanta Zainabul Kubra.
Mai suna
Babarta ita ce Fadimatu Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Babanta shine Aliyu dan Abi Talib, zakin Allah, ƙofar ilimin manzan Allah, wasiyin manzan Allah, magajin manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Zakin Allah.
Tana da wasu yayye. Yayyen nan nata su ne Alhassan da Husaini, waɗanda Annabi ya gaya mana shugabanni ne su, ko sun zauna ko sun tsaya, shugabanni ne su, waɗanda Annabi ya ce musu furannin ƙanshinsa ne, waɗannan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce su ne shugabannin samarin aljanna, su ne yayyanta.
Allahu akbar. Allahu
Kai, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wannan Zainab ɗin da suna nan a cikin gidan nan da Annabi yake ƙwanƙwasa ƙofa ya ce, "Assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa wa rahmatullahi wa barakatu," ya yi musu sallama. Sai da Zainab tana cikin wannan ɗaki, Annabi yake musu haka.
Na'am, amma ka duba malam yadda aka rufe tarihinsu.
Mutane ba su santa ba, mutane ba su santa ba.
To gaskiya algata malam, ina kyautata zaton cewa wannan yar mukaddima da kuka yi kadai za ta ja hankalin waɗansu da yawa. Insha Allah sai an samu waɗanda za su yi wa Sayyida Zainab mai suna.
Insha Allahu ta'ala.
Wanda muke sa ran cewa su yi koyi, su yi koyi na musamman da Sayyida Zainab, irin tsayuwarta da irin musamman abubuwan da za su zo nan gaba akan sadaukarwarta.
su yi koyi, Da Sayyida Za mu je, da yake rana ɗaya muke da ita kuma ba mu da lokacin yin magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, a ce
Ina ga ko anan da ya isa mun ɗan yi bayanin wace ce Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Haka ne, lalle komai sai dai a taƙaice, saboda a ce rayuwar mutum sukutum mai darajar ɗaukaka irin Sayyida Zainab a ce a cikin awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi.
Irin Sayyida Zainab Kubra. Maulidi ne muke na Sayyida Zainab salamullahi.
Sai hankali. Maulidi ne, maulidi ne, neman albarka ne.
Neman albarka.
Muna fatan mu ma dalilin irin wannan jalasa din mu ma mu samu shiga cikin cetanta.
Insha Allah, alfarmar Annabi da ahlul baiti, na'am.
Izinin Ubangiji. Gata malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi.
To gata malam, bayan wannan mukaddima da muka ji mai gamsarwa sosai, za mu so masu kallon mu da bibiyar wannan shiri su ji cewa to wai yaushe aka haifi Sayyida Zainab ne?
To Malam Ahmad, ita Sayyida Zainabul Kubra, akwai wani abu da na yi nufi.
Na'am gata malam.
Abin da na yi nufi shine cewa idan ana magana sai ka ji mutane suna cewa sahabbai, sahabbai misali. To ita Sayyida Zainabul Kubra, idan magana ce ta muƙami na sahabbai, to Sayyida Zainab sahabiya ce. Idan ma kai kana ganin cewa kai a'a kawai, to a Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha sahabiya ce, bal sahabiyar ta cikin gida.
Ba ta Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ita sahabancin nata ta cikin gida.
Ko da mutum ya nutsa idansa dangane da al'amarin ahlul baiti.
Al'amarin, to ita wannan Sayyida Zainab salamullahi alaiha sahabiya ce, sahabiya din ta cikin gida. Idan abin mu dan wani bayani ne akan tarihin haihuwarta, akwai littattafai na ahlus sunna da suka gaya mana cewa ita Zainab, a Sayyida Zainab al-Kubra salamullahi alaiha ɗinnan, ana so da za a nuna mana wannan littafin da wataƙila abin zai yi ma'ana. Mu ji mu ga ta bakin malamai na ahlus sunna yaushe aka haifi Sayyida Zainab al-Kubra. Akwai wannan littafin mai suna Usudul Ghaba fi ma'rifati Sahaba لعز الدين بن الأثير أبي الحسن علي بن محمد الجزري، wanda yake Ya wafati shekara ta 630.
Na'am.
An haife shekara ta 555.
Na'am.
Da ya zo a cikin wannan aljuzu sadisu aka rubuta annisa'u.
Ta hijira kenan. Na'am.
Mata kenan ko?
Na'am.
A ciki a wannan juzu'i na shida ɗin a shafi na ga gurin nan a shafi na 120, 133.
Na'am.
Ya kawo mana a cikin tarjama ko wato yin bayani biography na wane ne wane yi ta'arifin sa shi ita ce wato ainihin mai lamba ta 600 ko 6961.
Na'am.
Ya ce Zainab bintu Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Akwai wata ya sunanta Zainab.
Na'am.
Akwai wata mata sunanta Zainab.
Na'am.
Yar waye? Yar Aliyu dan Abu Talib.
Na'am.
Kaga man arafaha faqad arafaha wa man lam ya'rifha fa innaha Zainab bintu Ali ibn Abi Talib.
Kwarai da Na'am.
Wanda ya santa ya santa, wanda bai santa ba to gashi daga littafai na Ahlus Sunna ita ce Zainab yar Aliyu dan Abu Talib.
Na'am.
Yace Zainab bintu Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
Yace ita ce Zainab yar Aliyu dan Abu Talib. Shi kuma Abu Talib asalin sunansa yaya? Yace wasmuhu Abdu Manafi.
Na'am.
Abdu Manaf ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimiyya.
Na'am.
Ba Quraishi ya ce, ba Hashim ya ce. Mun ji babanta. To ibn al-Athir, ya kai dan Athir, waye ba wace ce babarta? Ya ce wa ummuha Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Na'am.
Kaga ba shaci faɗi muka yi ba abin da muka faɗa.
Ina, ina.
Mahaifiyarta ita ce Fadima. Fadima yar waye? Yar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu Sallam. Na'am.
Yaushe aka haife ta? Ya ce mana adrakatin nabiya a shafi na gaba.
Na'am.
Ya ce adrakatin nabiya sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallam.
Ta riski annabi. Ba bayan annabi ya bar duniya aka haife ta bai ce ta riski annabi.
Ba wai bayan annabi aka haife ta ba. Na'am.
Wa wulidat fi hayatihi, an haife ta a rayu lokacin annabi yana da rai.
Raye.
ولم تلد فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد وفاته شيئا. Yace bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sayyida Fatimatu Zahra yar manzo sallallahu alaihi wa sallama bata ƙara haihuwa ba.
Na'am.
Don haka duk wanda kaji an ce wannan dan Hassan Fadima ta haife shi, a zamanin manzo Allah ta haife shi.
Na'am.
Husaini Fadima ta haife shi, a zamanin manzo Allah ta haife shi.
Na'am.
Sayyida Zainabul Kubra yar wace ce?
Ita ma yar Fatimatu Zamanin manzon
Yar Fadima ce. A yaushe aka haife ta? Sannan manzon Allah yana raye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya fara yabanta yake cewa wa kanat Zainabu mura'atan aqila.
Allah.
Ba mu kaɗai muka ce mata aqilatu Ahlul Baiti ba.
Na'am.
Yace Zainab ta kasance mace ce mai hankali.
Yawwa, kuma da an ce hankali.
Idan aka ce hankali, me yake nufi a nan? Mace ce mai ilimi.
Na'am.
Mace ce mai addini. Sayyida Zainabul Kubra.
Na'am.
Labiba.
Na'am.
Jazla zawwajaha abuha Aliyun radiyallahu anhuma min Abdullahi ibn akhihi Ja'far.
Na'am.
Nan ya faɗi daraja mutuniya ce wacce take mai hankali. Allubbu ana cewa ulul albabi, ma'abota hankali.
Na'am.
Mace ce mai nisa da zurfi da kaifi na hankali.
Na'am. Mai riskar abubuwan da ba kowa zai riska ba.
Wacce za ta gane abin da baka gane ba.
Allah.
Za ta fahimci abin da baka fahimta ba.
Za ta hango abin da
Ta hangi abin da baka hanga ba. Saboda hankali da Allah ya bata. Ba abin mamaki ba ne saboda yar Fadima ce ai.
Ƙwarai kuwa.
Ba abin mamaki ba ne saboda mai jikan manzo Allah ce. Ba abin mamaki ba ne yar Ali ce, ƙofar ilimi.
Sallallahu alaihi Ƙwarai kuwa.
A gidansu ake saukar da wahayi.
Ƙwarai kuwa. Ah, ka ta malam, ba gashi shi yasa ba gashi wannan abin da faru a Karbala ba, abin da kowa ke gani a zahiri shine an yi kashe kashe.
Ka gani ko? Yawwa. Ka gani? Ya ishe mu labari, ya isa.
Ita kuma ita ce Jamila.
Ma ra'aitu illa jamila. Haka ta faɗa. Da yawa mutane suna ganin idan aka zo azzalimai suka yi buji-buji da kai saboda wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard.
Na'am.
Mutane masu zalimai ba dan komai ba suke cutar da masu addini, suke kashe masu addini, suke zaluntar masu addini, suke musguna wa masu addini, sai dan me? Illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Sai dan sun yi imani da Allah mabuwayi abun godewa ne. Wa illa da sun ce shikenan mu je Shi yasa a wani guri Allah yake gaya mana: wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u.
Ƙwarai da gaske.
Makiya addini in suna yaƙar ku, mutukar suna da ƙarfin da za su yaƙe ku, ba za su daina ba har sai sun ga ko dai sun kau da ku, hatta yaruddukum an dinikum, ko su dawo da ku daga kan addinin ku, ku zo ku zama irinsu.
Kawar da ku.
Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
Subhanallah.
Kamar yadda suka bijirewa Allah, suna so kuma ku bijirewa Allah tabaraka wa ta'ala. A wannan yanayin sai da Zainab take cewa ma ra'aitu illa jamila. Wannan kisan da aka yi ba komai ba ne, abu ne da na gani mai kyau, saboda me?
Ita ba abin da gani ba sai
Waɗannan sun yi shahada, sun tafi zuwa mukamin da annabawa suna kallon masu shahidan nan su ce su wane ne wannan.
Ahsantum, ga ta'ala.
Na'am.
Na ta'ala, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ila.
To insha Allah, da yake muna da hutun ƙaramin lokaci, za mu je insha Allah, idan mun dawo sai mu dora.
To, yayi kyau mana.
Allah ya biya Insha Allah.
To, babu laifi.
To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan shata kuta Alwilaya TV Hausa, kar ku manta kuna tare da wannan shiri na Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Insha Allah za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga gun da muka tsaya. Ku biyo mu.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Ya Allah mai rahama, taimakan da hikima, gani gida na Fatima gun Zainab mukarrama.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Ya mahalicin kowa Allah ya ya damuwa, Wahabu kai mun baiwa na zama rahama ga al'umma.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Ya wanda ba shi da farko Allah ba ni taimako, ‘yan baitoci na roƙo Zainab nake wa sallama.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Allah mai ji da gani, tsare ni kwana da wani, tsare ni jin nafi wani ko raba kai na al'umma.
To a gaida Malam Mustapha Shitu Limanci da wannan waƙa ta sa ta mai albarka. Allah ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairi insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri, muna muku barka da dawa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Za mu dora wannan basi daga gun da muka tsaya, kasance tare da Sheikh Ibrahim Abdullah. Allah shiga wata malam, sai mu dora ko.
To Malam Ahmad, muna magana cewa abinda muke faɗa akan sai da Zainabul Kubra ba mu kaɗai ne muka faɗa ba.
Haka haka.
Yawwa, akwai malamai ma na ahlus sunna sun san da wannan haƙiƙa din cewa Sayyida Fadima Az-Zahra salamullahi alaiha tana da wata ya Zainabul Kubra, kuma yan nan a zamanin ma'aiki aka haife ta. Mun faɗa can mun ga Usdul Ghaba fi tamyiz ko fi ma'rifatus sahaba ne ko yawwa, yayi bayani cewa gashi a zamanin manzo Allah, wato sahabiya ce yake a taƙaice sai da Zainabul Kubra sahabiya ce.
In ma mutum bai hange ta ɓangaren ita Ahlul Bait bace, Ko ɓangaren sahabbantaka mutum ya zo.
to shikenan. Abin da yasa muka faɗi wannan, za mu ga to shin matsayin ahlul baitin da na sahabbai misali, wanne ne annabi ya nuna mana ya ce shi zai mana hisabi da su a ranar alkiyama? Shine abin da muke so mu gani nan gaba. Amma ƙarin bayani a ciki a nuna mana wannan, ga wani littafi nan mai suna, ga wani littafi nan shi ma wani da wani malami ba Misire ya rubuta shi, Da'iratu Ma'arifil Qarni al-20.
Na'am, shi ma dai na malamin
shi ma na malami ne na Ahlus Sunna, Darul Ma'arifa, Beirut, Lebanon suka buga shi wannan littafi. Shi kuma wannan littafi din suke cewa littafi ne da ya haɗo maganganu na harshen Larabci da hadisai da ruwayoyi da labarai da abubuwa da yawa dai da ya ɗauko. Yauwa, wannan kuma jami'a ta Azhar a Misira kenan, a bisa kulawarsu aka buga wannan. Shine Ta'alif Muhammad Farid Wajdi shine ya almujalladun rabi a cikin mujalladi na huɗu na wannan littafin. A cikin mujalladi na huɗu a shafi na 795, gashi nan a sama, yake gaya mana da ya zo a kan Zainab, harafin zai kenan, da ya zo a kan Zainab yake ce: hiya Zainab bintu Ali ibn Abi Talib, kanat min fudlayatin nisa wa jalilatil aqail. Ka gani, kanat ma'a akhiha al-Husayn ibn Ali fi waq'ati Karbala. فلما قتل الحسين وكثير من أهل بيته وسلم الباقون، أخذهم قائد يزيد عمرو أو عمر بن سعد. Nan kaman Amr ya rubuta, Amr ibn Sa'ad, amma Umar ibn Sa'ad, Amr ibn Sa'id ya rubuta, ila Ibn Ziyad walil Iraq. Ala ayi halin, a nan gurin yake cewa Zainab ɗin nan yar wace ce? Ce bintu Ali ibn Abi Talib, ita ce yar Ali dan Abu Talib ne. Kanat min fudalayatin nisa, tana daga cikin mafifitan mata, tana daga cikin maɗaukakan mata masu hankali.
Na'am, Allahu akbar.
Ba abin mamaki ba ne saboda Annabi ya gaya mana babarta kamila ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana a matan duniya gaba ɗaya wanda suke kammalallu guda huɗu ne.
Allahu akbar.
Kammalallu guda huɗu ne, shine menene? Maryam yar Imrana da kuma ainihin Asiya yar matar Fir'auna, da kuma Khadijatu bintu Khuwailidi, sai wace ce?
Yatta.
Sai shugabar su gaba ɗaya, Sayyida Fadimatu Zahra, mahaifiyar Sayyida Zainab. Ashe dan Sayyida Zainab ta zama mafificiya mai hankali.
Ba wani abu mamaki.
Ba wani abin mamaki ba ne. Kada kai mamaki ko? Sayyida Zainab mai hankali ce.
Kwarai kuwa.
Wasu za su yi mamakin an ce mai hankali ce, to waye mahaukaci? A'a.
Ba wannan ba.
Ba wannan ake faɗa ba. Wannan hankalin da ake faɗa, waɗanda Allah yake magana da su. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha.
Allah Allah.
Irin wannan hankalin Allah yake magana na sanin Alƙur'ani, na sanin manzan Allah, na sanin ba wanda ya kai manzan Allah. Idan Annabi ya faɗa, wani ya faɗa, to wannan nan shine ba daidai ba, Annabi ne daidai. Irin wannan hankalin.
Kuma ga ta mana gashi irin ayoyin Alkur'ani da suke magana cewa kaɗan ne masu hankali.
Ka gani? Ka gani?
To sauran mutanen duniya gaba ɗaya mahaukata ne kenan a wani lahasi.
Ka gani?
Yawwa.
Ba irin wancan Yawwa.
Ba irin wancan hankalin ba.
Saboda haka anan mun gani dan misali daga cikin misalsalu na cewa Sayyida Zainab salamullahi alaiha tana daga cikin su waɗannan mafifita ɗin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita su a irin wannan wato ainihin a halitta ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda yanayin lokaci muna iya ci gaba idan da wata tambaya ko?
Haka ne. To da kyau ga wata malam. Haka.
Na'am.
To ga wata malam, za mu so mu ji kamar masu bibiyar wannan shiri mai albarka za su so su ji wato menene dalilin da yasa muke waɗannan munasabobi, muke shiri na musamman akan ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Na'am. A nan Malam Ahmad,
Na'am, ga wata malam.
Abin da isa ko da yaushe muke bayani akan su waɗannan iyalai na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na farko, babu wani makhluki da Allah ya halitta a ban ƙasa a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya kai su daraja. Babu ma wani da za ka iya kwatanta ka ce ya kai ma'ana Yanzu ka ɗauko Zainabul Kubra, ka ce za ka ɗauko wani mutum ko da sahabi ne, ka ce za ka gwada ta da shi.
kusa. Allah.
La, ba a magana wannan, ba magana wannan.
Ba
Wato kuskure ne mutum ya zo ya ce zai gwada matsayi da mukami da martaba da daraja ta iyalan gidan manzan Allah.
Sallallahu.
Kuskure ne ya ce sai ya ɗauko a hannu guda ya gwada sahabbai da iyalan gidan manzan Allah. La la, ba muna cewa a'a, wala Allah wannan magana ce wasu za su kalla su ce to shikenan an zage sahabbai. A'a, Muna magana ne mai Allah da manzon Allah suka ce mana. Mu fa a nan ba mu da wani, kaga mu ba dangin kowa ba ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kaga ba kowa ba wani, duk wanda ka gani mutum ba dangin Allah ba ne.
Babu.
Ka gani ko?
Kwarai kuwa, ƙwarai
Ba dangin Allah ba ne. Allah ya ba mu labari ya ce a'a, yana ganin dama ya zaɓi wani family din sai ya bar wani family. Saboda me? Da familin Abu Sufyan da Ali Abu Sufyan da Alu Muhammadin, waye ya halice su?
Allah ta'ala.
Allah ya halice su. Da Allah ya fifita Alu Muhammadin, Alu Abu Sufyan suka yi hasada, suka yi kiyayya, kamar yadda Allah ya fifita Adamu akan Iblisu, Iblisu ya yi hasada.
Kwarai, ƙwarai kuwa.
Shi isa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce a'a, ai iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kada ka ma kwatanta su da wani. Bari ku ji da su yake nufin kada a kwatanta.
Na'am, ahsantu.
A nuna mana wannan manaqib na al-Imam Ahmad ibn Hanbal.
Ahsantu. Ahsantu.
A wannan littafin al-Manaqib na Ahmad bin Hanbal ya kawo mana a cikin wannan littafi manaqibul Imam Ahmad ibn Hanbal. Wato yana shi wannan mawallafin littafin Alhafiz Abul Faraj Abdulrahman ibn Muhammad ibn Muhammad ibn al-Jawzi. Shi yi wannan littafi din. Na'am, tahqiq ad-Doktor Abdullahi ibn Abdul Muhsin at-Turki shine ya tahqiqin littafin. A cikin wannan littafi din, a ainihin wannan shafi na 219, a shafi na 219 ya kawo wannan maganar. Ahmad bin Hanbal ɗansa ne ya tambaye shi. Yake cewa a nan ya kawo mana ruwaya, yake cewa sami'tu Abal Hasani Ahmad ibn al-Qasim Qasim ibn Rayyan qala sami'tu Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal yaqul, yace naji Abdullahi dan Ahmadu dan Hanbali yana cewa haddatha abi bi hadith safina, mahabana yayi magana akan hadisin ahli baiti ka safina tunu ko hadisin safina. Fa qultu ya aba, nace ya babana, ma taqulu fi tafdili, wato an ka faɗi wannan kace iyalan gidan annabi kamar jirgin ruwan annabi Nuhu ne, wanda ya hau shi ya tsira, wanda bai hau ba ya halaka ya taɓe. To yanzu ya za ka ce mana kana son ka fifita su ne akan Abubakar da Umar da Uthmanu? Me Ahmad yake ce masa? Qala, yace idan kana maganar a jerin waye ya fara khalifanci ne, ba fa nan fa ba ana maganar waye Allah ya ce ba wa annabi ya ce, a'a, da annabi ya hau a aikace wa aka ga ya hau? Shine yake cewa qala fil khilafati, a wajen khalifanci ya ce Abubakar wa Umar wa Uthman a jeri su ne. Fa qultu fa Ali ibn Abi Talib, to Ali dan Abi Talib kuma fa?
Ahsantu.
Shi kuma baka faɗe shi ba. Sai ya ce dakata yaro.
Ahsantu.
Bari ka ji. Qala ya bunayya, ya kai dan ɗana. Ali ibn Abi Talib min ahli baitin la yuqasu bihi ahad.
Ahad. Allah.
Yace ka sani alifa, in ana magana aliba a magana khalifan farko, khalifa na biyu, khalifa na uku, la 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 la. In ana magana sa ba a sahunsa ba wasu. Domin yana wani gida ne wanda gidan nan la yuqasu bihim ahad, ba a gwama wani comparing bis a bis ka zo ka yi ka ce wane ya kai Sayyida Zainab, wane ya kai Allah, la la la. Wannan maganar wanda ya ɗamfari da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, irin sa Sayyida Zainab al-Kubra, idan ana zancen su, idan ka cire mahaifinsu to babu wani.
Na'am, Allahu akbar. Ba batun cewa
Ba wani, ba wani. In ka cire mahaifinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to babu wani. Shi isa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ka tara gemun ka, wallahi ka yi tsawon gemu ya kai duk inda zai kai, ka ɗage wando duk inda za ka ɗage shi, ka sa wando, ka sa gajeren wando ka fita saboda ɗage wando, ka cika gaban aljihunka da aswaki da koma menene, Ka ce kai ahlus sunna ne, duk ka faɗa abin da ka ga dama.
Yadda ya so, duk yadda in ya so. Sama tsaba duk yadda ka so.
Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, mutukar kana da matsala da ahlul baiti, annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba.
A banza, duk wannan a banza. Subhanallah.
Haka annabi ya gaya mana wannan al'amari dan a ina annabi ya faɗa?
Santum gafara.
A ina annabi ya faɗa ko?
Na'am.
A ina Annabi ya faɗa?
Kyau.
Ko za ka raunata ka ce wancan kaza, wancan kaza, dole sai ka haƙura wallahi.
Dole.
Hanyoyi daga cikin waɗannan hanyoyi suna da dama sun inganta. Ana iya nuna mana waɗannan hadisai ɗin a jere idan muka to ɗaya bayan ɗaya ko ɗaya biyu ne mu karanta.
Da kyau.
Nan akwai hadisi da Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunanu Tirmidhi, ɗaya daga cikin as-sihahu sitta da ake faɗa ko?
Ƙwarai, na ahli sunna, ƙwarai.
A hadisi mai lamba 3758 yake cewa haddathana Qutayba. Bari in tsallake in tafi can gaba. Zai yake cewa haddathani Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith, ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Yace anna al-Abbas ibn Abdul Muttalib dakhala ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mughdiban wa ana inda. Yace Abbas amman Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga gidan gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ransa a ɓace. Yace ni kuma ina gurin. Faƙala, sai Annabi ya ce ma aghdabaka, menene ya ɓata maka rai haka? Qala ya Rasulullah, ya manzan Allah, malana wali Quraishin idza talaqu bainahum talaqu bi wujuhihim mubashshira wa idza laquna laquna bighairi dhalika, la hawla wala quwwata illa billah. Tun ma zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai fati na Quraishawa, Akwai gungu na Quraishawa.
Tun yana nan. La ilaha illallah.
Da ana magana Quraishawa ɗinan fa ba fa ana magana kafiran Makka ba, la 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 la, ba haka bane. Ana magana yanzu a rayuwar Madina ne. Da ake rayuwar Madina ɗinnan ana magana sahabbai da suke tare da manzon Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai gungu a cikinsu waɗanda suka zo daga Maka kenan, Qurayshawa. Idan suka haɗu a junansu sai su ringa farin faran, ana sakin fuska, ana ta haba haba da juna, ana farin ciki.
Kamar da gaske.
Su ne wa junansu. Amma daga sun haɗu da Hashimawa, 'yan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasu, aka san ka sai a turbina fuska.
Ta cikin ciki la
A ringa sha musu kunu. Wato tun annabin yana raye aka nuna alamu na ana juyawa iyalan gidan manzon Allah baya.
La ilaha illallah. In su ya su ne suna cikin farin ciki da nishaɗi.
Idan isu isu ne, ba iyalan Annabi, ba wani wanda ya shafi ba Hashime, Sai a ringa farin ciki da fuskoki ana munna.
Suna cikin nishaɗi. In an haɗa su
In aka haɗu da waɗanda suke ɗamfari da ma'aiki, jinin Annabi ne, sai a murtuke fuska, a ringa ɓata rai.
A murtuke. Subhanallah.
Ana sha musu kunu.
Subhanallah.
Shikenan sai hakan ya ɓata masa rai. Yake ta sai ya gaya Annabi, faghadiba Rasulullah.
Sallallahu.
A ci gaba da nuna mana wannan hadisi da ya ce faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi hatta hamarra wajhuhu, sai Annabi ya yi fushi har sai da fuskarsa ta ja. ثم قال sannan ya ce wallazi nafsi biyadihi la yadkhulu قلب رجل الإيمان حتى يحبكم لله ولرسوله. Annabi sallallahu alaihi a ƙasa wanda ya rawaito hadisin nan Tirmidhi ya ce hadha hadithun sahihun, ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Shi Tirmidhi da ya rawaito hadisin ya ce hadisin ingantacce ne. Annabi ya ɓata rai aka ga fuskarsa ta yi ja. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yadkhulu qalba rajulin al-imanu, ba wani mutum da imani zai shiga zuciyarsa hatta yuhibbakum, sai ya so ku kusuwa ku Ahlul Baiti, lillahi dan Allah, wa li rasuli, ya so ku dan Allah dan Annabi. Wato ba san ganin ido ba, sai ya ji tsakaninsa da Allah. Ma san munafunci kake wa Ahlul Baiti, Allah ba ruwansa.
Sam.
Kai ba mumini bane sai ya zama da gaske a zuciyarka wallahi kana san Ahlul Baiti.
Da gaske.
Sannan zaka zama mumini. A gaba akwai wani hadisin. Bari mu ji shi kuma al-Mustadrak. Al-Hakim me yake cewa? Alhakimun Naisaburi. Shi kuma yake ce wancan magana a Sunanu Tirmidhi ne, juz'i na 5, shafi na 318. Inda za ka nema saboda bambancin shi ta ka bugu, ka je ka samu Kitabul Manaqibi, babu manaqibul Abbas ibn Abdul Muttalib. Anan Alhakimun Naisaburi ya kawo mana yanda hakikanin maganan da muke so mu faɗa, da ya kawo shi ma ruwaya yake faɗan wancan Wa gairi min ashab ibn Abbas, waɗanda suka rawaito an Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, dan wancan bawan Allah. Wancan da muka faɗa yanzu, ana turɓine musu fuska. To ɗansa ya rawaito, ya ce anna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ya bani Abdul Muttalib, inni sa'altu Allah lakum thalathan. Ya ku Banu Abdul Muttalib, na roƙar muku Allah ya ba ku abubuwa guda uku: an yuthabbita qa'imakum, wa an yahdiya dallakum, wa an yu'allima jahilakum, wa sa'altu Allah an yaj'alakum jawada najda ruhama, falau anna rajulan safana bayna ar-rukni wal maqami فصلى وصام ثم لقي الله وهو مبغض لأهل بيت محمد دخل النار. يتي هذا حديث صحيح حسن صحيح على شرط مسلم ولم يخرجاه. Alhakimun Naisaburi ya rawaito wannan ruwaya, yake cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya ku Banu Abdulmuttalib, na roƙar muku abu guda uku a wajen Allah. Na farko, ya tabbatar da ku jigadiganku a cikin addini ɗin nan. Sannan ya shiryar da ɓataccenku, ya sanar da jahilinku. Sannan na roƙi Allah ya sanya ku ku zama masu kyauta, mutan masu girma, masu jin kai. Ya ce da wani mutum, da a ce ga wani mutum zai zo da sunan shi ko ahalin sunna ne shi, ko ma ahalin me zai ambaci kansa, ya ambaci kansa. Ya ce safana yani kama, ya tsaya bainar rukuni wal maqami, ya tsaya tsakanin maqamu Ibrahim da rukun, wato tsakanin Ka'aba, a Ka'aba akwai rukun ko wannan kusurwoyi na Ka'aba guda huɗu, ana ce musu arkan, ana ce musu rukunai. To akwai wannan rukuni din wanda Hajarul Aswad yake da wannan tsakanin wannan gurin da ainihin makamu Ibrahim, an ce ba gurin da ya kai wannan gurin tsarki. Tsakanin rukun da makamu Ibrahim ya fi ko ina tsarki a ban ƙasa.
A faɗin duniya nan.
A faɗin duniya gaba ɗaya, tsakanin rukun wal makamu ɗin nan ya fi ko ina tsarki. To da mutum zai tsaya a nan ya yi sallah, ya yi azumi, me Annabi yake nufi? Ya ta ibada a gurin, amma daga ƙarshe ya sun malaki Allah, sannan daga baya mutu ya je ya tarar da Allah mubghidun li ahli baiti Muhammadin, yana gaba da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana kin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce wallahi dakhala nar, ba sallarsa da abinsa, ba abin da za su amfana masa sai menene? Shiga aljanna. Ai ba abin mamaki ba ne. Wuta sai ba abin da za su amfana masa sai shiga wuta. Annabi Allah ya gaya mana fa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka ɗaga muryarka a gaban Annabi, Allah ya ce aikin ka ɓacewa zai, sallar da kai za ta ɓace, azumin da kai ba shi da kima. Da za ka kwana kai sallah, kai azumi, kai sallah, sai ka zo Annabi yana magana, kana magana muryar ka sama da muryar manzan Allah, to sallar ka ɓatacciya ce, azumin ka ɓatacce ne, ba ka da wani aiki da Allah zai karɓa.
Fau.
Alƙur'ani ya gaya mana haka a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi, Annabi ya gaya mana inda za ka kwana a sallah, ka wuni azumi a gurin da ya fi ko ina tsarki a ban ƙasa, sannan ka zo lahira kana ƙin iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Kai aikin banza.
kai aikin banza. A shiga ta malam, dan mutum wani ya sa sunansa cewa shi khadimul haramaini ne, wani wane
shi ne abin da ka zama khadimul haramaini, ka zama hadimul haramaini, ka zama kome za ka zama, ka zama shekul Islam, ka zama shekun kome za ka zama, mutukar kana kin iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah ba ruwansa da kai.
Can.
Wata mutum zai shiga. Annabi ya faɗa, ba mu ne muka ga dama muka faɗa ba, balle ka ce a ko ne kuka zo kuka faɗa ko shi'a ko nan iya ƙara hadisi ko guda ɗaya ne. To bari in faɗi wannan hadisin, Malam Ahmad. Shi ma Ibn Abi Asim a cikin littafinsa a Sunna ya gaya mana sunna.
Da kyau.
Ya ce menene shi ma irin wancan hadisin kamar yadda muka rawaito. Ka gani ya rawaito a ƙarshe idan muka je kita falau anna rajulan saffanan yasa bainar rukuni wal maqami fa salla wa qama thumma laqiya Allah azza wa jal wa huwa yanqusu ahla baiti Muhammadin dakhala nar. La ilaha illallah.
Nan fa ba ta ce yana ƙin iyalan annabi ba, a'a, da mutum zai je gurin da ya fi ko ina tsarki a duniya, shine tsakanin rukunu da makamu, ya yi sallah, ya yi azumi, sannan ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya tuhume shi, ya same shi yana tauye Yana tauye iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce wallahi wuta zai shiga.
Tauye. Ina ga shi manzan tauye manzan.
Ina ga ka tauye annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka duba, shi yasa muka ce wallahi al'umma tana da buƙata a a sake daga farko a shiri da muka shirye-shirye da muka yi na watan maulidi, mun yi bayanin cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanzu a cikin littattafan al'ummar musulmi an sauke darajarsa.
Matuƙa, matuƙa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Shi isa ya yi abin yake da sauƙi a sauke darajar iyalan gidansa.
Ƙwarai kuwa, subhanallah.
Ah, mutum annabi an ɗauki wani aka ce maganarsa shine daidai ba ta annabi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
A irin wannan yanayi da aka yi haka, ka ina ya kake gani, me kake tsammani daga iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama? Dole a yi musu komai.
Ƙwarai kuwa.
Tun annabi yana da rai, kaga yadda Abbas ya faɗa, sha musu kunu ake.
Ƙwarai kuwa.
Idan mutanen Makka kamar yadda na faɗa, ba fa kafaran Makka ba, a'a, waɗanda suka yi hijira suka biyo annabi sallallahu alaihi wa sallama suka zo Madina tare da shi.
Subhanallah.
Wannan abin yana nan, idan aka ga su wane ne Hashimawa, sai a ringa ɓata rai, ana bakin ciki an gansu.
Alhali daraja ne da Allah da ɗaukaka da Allah ta'ala ya musu.
Allah ne Allah ya gara ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Allah ya ce ya fifita su. Ala Dawuda ma Allah ya ce mun ba su falala, mun fifita su. Ba iyalan annabi kaɗai Allah ya fifita ba, bare ka ce Allah ya zai fifita iyalan annabi Muhammad, sai ka ce a ya zai fifita iyalan Dawudu da iyalan Imrana. Allah ya ga dama ya fifita iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba fansa faro ba, kafin annabi an fifita iyalan annabawan da suka gabace shi.
Kwarai da gaske. Kuma ga mata malam, wa ya gaya musu cewa idan da a ce 'ya'yan gidan waɗansu ne suka zo suka samu kansu a irin mawkifin da 'ya'yan gidan annabi suka samu kansu, za su iya daurewa da bala'o'in da Suka samu kansu a ciki ba?
Bala'o'in da suka samu kansu. To Malam Ahmad, wannan magana ɗin Ɗabarani ma ya rawaito ta, shi ma da irin wannan magana ɗin, Irin yadda Tirmidhi ya rawaito, shi ma ya rawaito a cikin Al-Mu'jamul Kabir na At-Tabarani, Babul Aini, wato Ata an Ibn Abbas, shi ma ya rawaito irin wannan magana ɗin.
Ga mata malam. Kyau. Ahsantum.
Saboda haka ashe da muke ƙoƙarin mu zo mu magana a ta Ahlul Baiti, mu rahaya mu ce an haifi wannan rana kaza, yayi wafati rana kaza, la, al'amari ne wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ga abin da za mu yi idan muka bi. Na farko shi za mu riƙe mu shirya. Na farko shi za mu so Allah ya so mu. Haka ne ko?
Kwarai kuwa.
Tun farko kenan nake magana.
Kwarai kuwa, tun shimfiɗa da kuka yi.
Ashe kenan ya za a yi mu gafala daga waɗannan al'amura? Wajibi ne mu isar wa al'umma, mu gaya musu an haifi Sayyida Zainabul Kubra, wacce ɗin nan take cikin waɗannan da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan ka tauye ta ba za ka shiga aljanna ba, in ka ƙi ta ba za ka shiga aljanna ba.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kawai kenan an taimaki mutum neman an gaya masa.
Mun taimaka wa mutum ne, ya kamata ya ce Allah ya saka da alkhairi ne.
Saboda Kwarai kuwa.
Da can bai san Sayyida Zainab ba.
Kilan ba da haka ba da kila sai dai je gaba da Allah shi bai san ma an yi wata mai suna Sayyida Zainab ba.
Mutane an ɗora al'umma akan wani abu, ga abin da yake a sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, an zo ana gaya ma sunna, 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 amma waɗanda suka kashe iyalan manzon Allah yanzu an mai da su 'yan lele. An kai magana iyalan manzon Allah sai a ce maka Shi'a.
Subhanallah. Wannan sai tana min da wata maganar da jagora Malam Zakzaki ya yi lokacin da ya zo wani zuwa da ya yi na yake cewa irin bola da jujin da aka cusa wa kwakwalen mutane, to akwai buƙatar sai an kwashe shi.
Akwai buƙatar Sai an kwashe su.
Sai an kwashe wannan bolar tukunna, an yi waje da su, sannan a dura musu ainihin ilimin.
Wannan al'amarin haka yake.
To gata wanda da kuka faɗa cewa Akwai buƙata a fara daga zero.
Akwai buƙata ne daga Tunda yayin da muka wayi gari a cikin inda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke, mutane da sunan musulunci za su buɗi baki su yi takakkiya ga ma'aiki.
Sai tuna wannan maganar.
Kaga muna da buƙatar a yi wa mutane ta'arifin annabi. Akwai buƙatar a koma a sake ta'arifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama daga alqur'ani tun farko, magaya Allah ya bayanin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka gane?
Haka ne.
Sannan sai mu san ahlul baiti.
Haka ne.
Sannan kuma mu san waninsu. Ina ga saboda yanayin lokaci, malam.
Haka ne. Na ta malam, ai lokacin namu gaba ɗaya bai wuce minti 1 ba, kuma gashi muna da batun kususiyarta.
Ikon Allah, ba ma ba mai magana akan Sayyida Zainab ba.
Mun
Ya zama wajibi ne, Malam Ahmad, idan muka shigo muka fara ce an haifi Sayyida Zainab, ta rayu a guri kaza, ba a san Sayyida Zainab din ba.
Santin ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma idan muka faɗi wace ce ita, ko ba mu faɗi tarihin ta ba, na san mutane za su bibito su sanya tarihin wannan baiwar Allah take.
Kwarai da gaske, sosai. Kwarai da gaske. Sosai, an ba mutane ki.
Wani irin rayuwa ta yi.
Kwarai kuwa, an ba mutane mabuɗi na bincike a kai.
Haka yake. Na'am.
To ba mu sani ko a cikin minti 1 za a iya faɗan wani abu daga cikin kususiyarta, in yaso a cikin lokacin da ake bugo waya kila na samu wani lokacin a karasa.
To, ala ayyi halin To shine Malam Ahmad, a taƙaice ita wannan Sayyida Zainab al-Kubra salamullahi alaiha, daga cikin mukamanta da aka haife ta, lokacin da aka haife ta, an haife ta ne a shekara ta 5, wato ranar 5 ga watan Jumadal Ula, shekara ta duk ko da yake akwai wasu sun ce shekara ta 6, wasu sun ce shekara ta 4, wasu sun ce shekara ta 5, amma dai wannan magana ɗin da tafi inganci da muka ɗauka a bisa wannan tahqiqi shine cewa an haife ta ne shekara ta 5 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya ta'ala. alaiha. Na'am. Haka.
Sannan lokacin da aka haife ta, mahaifiyarta Sayyida Fadima Az-Zahra ta ɗauke ta ta kai wa Imamu Ali alaihi salam. Imamu Ali alaihi salam ta ce ga yarka a sa mata suna, ya ce ai ba zan sanya mata suna ba na riga ma'aiki. Me abin shine ma'aiki sallallahu alaihi Shi zai sa mata suna.
Shi zai sa mata suna.
Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya dawo, sai aka kai masa Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Allahu akbar.
Annabi shi ya sanya mata suna Zainab. Annabi da bakinsa mai albarka ya sanya mata suna Zainab. Akwai kissa ta haihuwarta inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fashe da kuka da ganin wannan jaririya da aka haifan masa. Aka tambaye shi menene dalilin wannan kuka da ya yi, ya yi bayani saboda ita ummul masa'ib ce, lokaci ba zai bar mu ba, ba za mu iya ci gaba daga wannan ba. Amma ala ayi halin, saƙon da muke so al'umma ta sani, akwai wata baiwar Allah mai girma wacce idan ka so ta za ka shiga aljanna, wacce idan ka ƙi ta za ka shiga wuta.
Insha Allah ga ta
Sayyida Zainab al-Kubra, yar Fadimatu Zahra, yar Aliyu dan Abi Talib, jikar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Insha Allah idan mun samu yar wata fursa a cikin lokacin da ake bugo waya na wannan tsakanin, insha Allah sai a dan dora ba Allah saka da alkhairi insha Allah.
To babu laifi, malam.
To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, insha Allah nan mu kawo wannan ƙarshen wannan zama na yanzu. Sannan za mu je ƙaramin hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layi ga masu son bugo waya sai su iya bugowa, ba matsala insha Allah. A kasance tare da mu a lokacin bugo waya da aiko saƙonni.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Ya Allah mai rahama, taimakan da hikima, gani gida na Fatima gun Zainab mukarrama.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Ya mahalicin kowa Allah ya ya damuwa, Wahabu kai mun baiwa na zama rahama ga al'umma.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Ya wanda ba shi da farko Allah ba ni taimako, ‘yan baitoci na roƙo Zainab nake wa sallama.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Allah mai ji da gani, tsare ni kwana da wani, tsare ni jin Fi wani ko raba kaina al'umma.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Karo salati jingim ga shugaba sha kundum da alihi na sandum ala Ali da Fatima.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Ahalul bait nabina, kwatankwacin ku safina, wanda ya hau ku ya zauna ba shi ba jahannama.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Khadija, dole in saki cikin yaban jikarki, Ubangiji ya biya ki, kin wa nabi hidima.
Na gaishe da Sayyada Zainab ya ga Fatima.
Musulunci ya kafu ne da dukiyar Khadija ne, da takobin Ali ne da abin.